Ɗagowa ya yi ɗazu yana ya ce ba shi zai.
Yanzu don Allah, wannan a matsayinsa na ɗalibin ilimi wanda yake haddar Alkur'ani, ɗalibi ne da ake sa ran wataran zai zama malami. Ta ina ne zai iya cewa matarsa nan gaba in ta niyyar fitowa tsirara zai iya hana ta? Ta niyyar fitowa ba hijabi, ta ina ne zai ce mata sa hijabi wajibi ne ko sa niƙabi wajibi ne? Ta ina? Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da hotuna da kuma bidiyo da ɗan gidan Dr. Mansur Isa Yalwa, matashi daga cikin ɗaliban ilimi wanda yake ƙoƙarin haddar Alƙur'ani mai girma. Har na taɓa ganin inda mahaifinsa ya zo da shi, ya zauna da shi, yake cewa a ja ayar da ta yi magana. A taƙaice yaron ba wai karatun Qur'ani kawai iya ba, ya san tafsirin Alƙur'ani mai girma. A jawo ayar da take magana akan kaza, sai ka ji ya janyo. Ayar da take magana kan haramcin kaza, halaccin kaza, hukuncin kaza, kissar annabi waye, sai ka ji ya janyo. A taƙaice na da gyararre ya hadda a kansa. Ɗalibin ilimi ne da ake fatan wata rana zai gaji mahaifinsa ya mafi shi. Ake sa rai wata rana zai hau mambarin Juma'a, ya hau ƙaramin idin ƙaramar sallah, ya hau na babbar sallah. Ake sa rai wata rana za a zo a riƙa saurara sa a Najeriya ya riƙa ba da fatawa. Tsakaninku da Allah, ina haɗa ku da Allah, wannan daidai yake da sauran mutane gama gari? Muƙaddara cewa abin da ya a cikin waɗannan hotunan ba haram ba ne, kawai wani abu ne na a ce aƙalla dai wani abu ne na yarinta. Shin ya dace da wanda ya raba ilimin addini? Shin wannan ba zai zama suka a cikin mutuncinsa ba nan gaba idan ya zama malami? Ba za a iya ɗauko waɗannan bidiyoyin ba? Shin shekaru ba ku tuna abin da ya faru da Profesa Isa Aliyu Pantami? Maganganu ne masu zafi a lokacin, bai san rayuwa za ta juya ta koma inda take ba. Amma ƙarshe da su aka riƙa masa ilzami, ana kafa masa hujja. Ba fa alfasha yayi ba, tsanani yayi akan wasu abubuwa da ya fahimta. Ƙarshe kuma da rayuwa ta zo ya gane yadda abubuwa suke, rayuwa ta canja, sai ta kai ga kuma an zo ana masa ilzami da wannan. To ya kuma wanda nan gaba ya zo ya zafi ya zama malami, ya ɗauko maganganun aƙida yana wa 'yan bid'o'i raddi, 'yan Shi'a su waye? Ba shakka za a ɗauko hoton shi da wannan mace tashi a riƙa yaɗawa. Mun ga yadda aka ɗauko hoton Malam Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph, bai ma san hoton ya fita ba, aka riƙa yaɗawa. Kullum da wannan suke masa ilzami. Ba shakka Yahuda sun ci mu da yaƙi, Kiristoci sun kunno kai cikinmu. A ɗazu na saka mana wani takaitaccen bidiyo na Dr. Ali Yunus, wanda a ciki ya yi faɗa akan faruwar irin wannan. Ya yi wannan bayani ne sati 2 da suka wuce yayin da yake gabatar da huɗubar Juma'a. Ya ambaci cewa masu addini ma ba jahilai kaɗai ba, in ka je wasu ba, ba duka ba, haka zaka je ka tara ana yi. Haka zaka je ka tadda.
Kuma ma sai ka yi mamaki idan mutanen da suke jahilai ne ko marasa addini in suka yi, masu addinin ma haka ake yi. Masu addinin ma da kake ganin kuna masallaci tare, in za a bikin yansa ku je ku ga abin da ake yi. Kuma in kana so ka gane gaskiyar maganar nan, ka je biki na wani da ka sani mutumin kirki da kake zato mutum ne na kirki, ka je bikin yarsa ka ga abin da za a yi a abin nan, me ake cewa, event center. Za ka gan shi, ka girmama shi, ka ɗauka mutumin kirki ne, amma dan Allah ka je in za a yi bikin yarsa ka ga abin da ake yi na rashin mutunci, na rashin addini, na rashin a'a, na shirme. Wani lalatacce wai shine DJ, shi zai riƙa fata yana faɗa a wajen abin nan, event center. To yanzu ango ya fito, to yanzu amarya ba ta fito, uban ango ya fito, uban amarya ya fito, to ai rawa a gani, to riƙe har. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan kai musulmi za a riƙa wannan iskancin da rashin alƙibla, wai a riƙa gaya maka wai ka fito, uban amarya, uban abin nan, amarya ta fito. Kuma ko ta kila ba ɗaura auren ba fa, amma haka za a yi kuma shikenan. Wallahi zuciyar mutane, ni mamakin da nake, ba kwa tsoron Allah, ba kwa tunanin Allah baya son wannan, ba kwa tunanin ba daidai ba ne ‘yan mata su fito da tufafin da yake nuna jikinsu tsirara takriban a gaban mutane 100, fiye da 100, ana yin wannan abin na rashin alƙibla. Wani shashasha wai shi zai riƙa baka. Kuma ma sai ka yi mamaki idan mutanen da suke jahilai ne ko marasa addini in suka yi, masu addinin ma haka ake yi. Masu addinin ma da kake ganin kuna masallaci tare, in za a bikin yansa ku je ku ga abin da ake yi, abin da ake kenan. Kuma a nan muna ɗaura aure, to da muna cewa ku ji tsoron Allah. In za to an gama bikin, an yi an gama, yanzu ɗaurin aure kawai za mu duk abin da za a yi na sabana. Kuma muke neman albarka yayin da za a haifa, muke neman al'umma ta zama tana saiti, tana da alƙibla, tana da tunani, wanda wani DJ, wani shashasha wai shi zai riƙa ba da umarni, uban ango, abu ango, uban amarya ya fito, uban abin nan, uwar amarya ta fito.
Kuma duk a fito gaban mutane kuma ana kiɗa ana inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina da yaƙini waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan suna tafiyar da albarka aurensu ne a titi. Matarka ta sunna wacce zaka aura ko aka ɗaura aure, ka zo ka rungume ta a bainar jama'a, mutane suna gani, 'yan mata wawaye shashashai jahilai suna ihu, ana dariya. Sannan ga me ake cewa hijabi a tsokanin shari'a ya sa ta sa ana ganin kirjinta a waje, kuma shi ɗin a haka akwai Qur'ani a cikin zuciyarsa, akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan ba abin kunya bane? Ba abin kunya bane ya samu musulmi wannan kan har ma wanda ba 'yan ahlus sunna din ba. Matukar kai musulmi ne, wannan abin kunya ne a ce ɗalibin ilimi ne a wurin sa aka yi wannan. Kuma abin kunya ne ga janibin ahlus sunna, sai mu rasa da wani harshe za mu cewa mutane wannan abin haramun ne. Inda ɓannar take shine, idan shi a matsayinsa na wanda yake raɓa ilimi ya fito daga gidan ilimi yayi wannan, to idan jahilai suka zo suna wannan gwatsa-gwatsan na iya shege da wani baki zai ce musu haramun ne? Mun ga yadda abubuwa suke ƙara tsanani, suke ƙara muni, yanda 'yan mata suke rawar iskanci. Kwanaki na ce muku na ci karo da wani bidiyo na biki, wallahi sai da ne kwalla kuka ne sosai da idona. Saboda abin kawai abu ne mai ban haushi ƙwarai, abu ne mai matuƙar ɗaura kai a ce musulmi ya yi lalacewa irin wannan, 'yan mata su riƙa girgiza ƙugu da nonuwa a titi, a saki bidiyon a social media, dattijai masu shekaru su kalla, yara su kalla, ya ɗauki lokaci kuma ana dariya ana tsokanar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana kallo ana irin wannan musulmi. Ba shakka dole ne musibu mu ke kwantowa kanmu su kala kala za su yi ta bibiyar mu har zuwa tashin alƙiyama. Mu da mu bayi ne, yin mu akai muka ce mu shegun kanmu ne, duk ba mu isa mu bi wanda ya halicce mu ba, sai mu abin da muke so za mu yi, to fa shi ma zai mana abin da ya ga dama. Mu muke cutuwa, shi ba cutuwa. Muka ce ba mu gaji ba, to ta za a iya gaji? Shi dama Allah ya safa ba gajiya. A matsayinka na mai hankali, in ka duba yadda an yi hatsari mota take gutsu-gutsu da mutane, in ka duba yadda za a haifi wani jariri da cututtuka, in ka duba yadda za a ɗora wani masifar talauci, in ka duba yadda za a jarrabu wani da wani bala'i na kuturta da makanta da bibantaka, kawai don hikimar Allah subhanahu wataala bai tare da aikata laifin komai ba, yaya kake ganin zaka je wa Allah da zunubai ranar alkiyama ka ce zai daga ma kafa? Shi wancan ba laifi ba, hikima ce ta Allah kawai, yana so ya nuna ikon sa yayi haka, bai ji tausayin wanda yawa ba, kuma yana tausayin nasa, amma yayin zartar da hukuncin hikima bai hana tausayinsa, bai hana ya masa wannan abin ba. Yaya kuma idan ka je wa Ubangiji subhanahu wataala da abin da baya so? To kaga kenan tun a nan duniya duk bala'in da muka gani mu muka ja. Bari mu nazarci wannan bidiyo mu ji abin da yake faruwa a gurin, wanda hakan ya tabbatar a event center aka je aka yi wannan abu, kuma wawayen yan mata da wawayen samari suna gurin, wanda ake ganin wata ran zai cewa mutane haza halalun wa haza haram, shine ake aikata haka a aurensa. Ba zai gane kuskuren abin da ya aikata ba sai abin ya wuce. Yanzu ai ɗauki ake na aure, zai mata biyayya, duk abin da take so za ta iya fin ƙarfinsa, kwaɗayin zai aure wannan zai rinjaye shi. Wallahi sai tafiya ta yi tafiya zai zo yana jin kunyar waɗannan abubuwan. Ba yanda za a yi namiji ya mu'amalanci mace, kai ba ma a zo wajen biki a irin wannan ba, alaƙar shi da ita, wasu abubuwa na shiririta da ake na soyayya shi da ita, wallahi bayan auren sai ya ji kunya, ta ji kunya. Kalamai ne kawai na fatan baki waɗanda yake gaya mata a jiya, in an yi auren ba zai iya maimaita su ba. In ya faɗa kunya zai ji, ita ma kunya za ta ji, saboda a da wani nau'i ne na shauƙi da bege ke iba su suke irin waɗannan kalama, suke waɗannan abubuwan. In an yi auren aka mallaki juna, sai a kuma da ana jin kunya. Kamar wanda yake masifar jin kishirwa ne, zai iya faɗin komai akan ruwa saboda ya kagu, zai iya yin komai, amma in ya sha ruwan babu kishirwar, sai ya da kuma wani abin da ya a lokacin da yake a magance, sai ya riƙa wa kansa dariya. Kamar mai azumi ne, kafin a sha ruwa sai wannan, sai wancan, gani zai komai ma zai iya cinyewa, komai ya ta abubuwa. Wani kamar yadda naga hoton wani ya ajiye abinci, ya sa agogo, ya tagumi yana kalla. To kaga in aka sha ruwa ban ya ci ya koshin, ya tuno da wannan, shi ma zai wa kansa dariya, ya ji kunya. To duk irin waɗannan abubuwan na shiririta da shirme da ake yi da sunan soyayya ko da sunan bikin aure, bayan nan sai an ji kunya. Yaya kuma idan saban Allah daga yato fashin Allah ya shigo ciki? To a lokacin da dama za ta biyo baya. Haka zalika idan shekaru suka ja, lokacin da zai zuke ganin ya girma zai gaya wani, sai ya rasa da wani harshe zai magana. Idan ya tuna irin wannan zai ci ciwo a ransa. Iya zaton da nake kyautata mahaifinsa bai san an yi waɗannan abubuwa ba. An gayyaci yaron a matsayinsa namiji, wacce zai aura ta ce ya zo, je zo wajen ya je. Ba na ji in mahaifinsa ya san za a yi wannan abin zai kai, ba na ji, ba na ji, ba na ji malamin sunna kamar Prof Dr. Mansur Isa Yalwa zai amince a yi wannan kai, ba ma zai yiwu ba. Ban ce mustahil bane, jaiz ne, tunda shi ba ma'asumi bane, amma ba na ji a zaton da nake kyautata masa da yawunsa za a je a yi wannan iya shayya. Allah ubangiji ya kyauta. Bari kai tsaye mu nazarci sautukan da muka ji sun fito a cikin wannan bidiyon da wargin da aka yi a wajen, wanda hakan yake nuni da ƙarancin addini da ƙarancin kunya da barin al'adarka ta musulmi, al'adarka ta bahaushe, al'adarka ta ɗan Arewa ta ɗauko al'ada ta Yahudawa da Kiristoci ka yafa aka.
Ɗagowa ya yi ɗazu yana ya ce ba shi zai yi.
عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما.
To in wa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka nazarci wannan bidiyo za mu ga ya haɗa ɓannoni da yawa. Ɓanna ta farko, nuna ita wannan mace wala Allah bayan an ɗaura auren ainihin da bai halatta wani namiji wanda ba mijinta ba ya kalle ta. Na ɗaya, hijabin da ta sa ba hijabi ba ne, ɗan kwali ne a tsokani shari'a a kanta. Na biyu, ana ganin ƙirjinta a baina a jama'a, ko da ka ce a cikin riga yake, amma ba abin da ya lulluɓe ƙirjinta. Wannan ɓanna ce. Na uku, ya kama ta a bainar jama'a, ya kamar yana sumbatar ta ne, ya haɗa ta da jikinsa, wanda hakan ya haramta a musulunci a bainar jama'a, domin zai sa wani ya sha'awar ta a wajen, ko shi wata ta yi sha'awarsa a cikin matan da ke wajen. Abin da zai tabbatar ma da haka, birge wawayen gurin da suka yanda suka riƙa ihu suna "Sun gode, sun gode." Wannan ɓanna ce, ɓanna ce, ɓanna ce, ta ci karo da addinin musulunci. Bai dace ba ko jahili ya aikata haka, balle wanda ya raba ilimi. Da haka wannan za mu ce wani gibi ne tunkaro al'ummar musulmi a yanzu, domin shi a yanzu a matsayinsa na wanda yake ya raba ilimi, ya fito daga gidan ilimi, duk ranar da 'yan iskan Kannywood ko wasu 'yan iskan bikin gala suka zo za su yi baɗalar su, wallahi ba shi da bakin da zai ce musu kada su yi. Ana fito da bidiyon nan zai yi shiru. Haka zalika, ko ba komai ya ƙarfafa wa masu yi gwiwa su ci gaba da yi. Waɗanda suke yin ɓannar da ta ɓannar da ya aikata ma yanzu sun samu hujja cewa ga wani can ma su ɗauko shi can, gashi yana jan baki nan, kuma gashi yana irin wannan. Shikenan, sun samu hujja, za su je su ci gaba da yi, ba wanda zai ce musu haramun ne su yi, da za su ce ai in ku ne dan naku zai iya yi. Wannan yana cikin dalilin da suka sa ba za mu yi shiru ba. Idan muka yi shiru, daren da yan Kannywood ko yan gala suka yi, in za ka yi musu martani za su ce ai wancan da ke naku ne, kun yi shiru, mu aka rena ko mu aka tsana. Wallahi ba wanda aka tsana, ana ji muku tsoron fushin Allah ne. Azabar talauci kaɗai da Allah yake jarrabar 'yan Najeriya da ita ya isa su gane waye Allah. Azabar azzaluman shugabanni, kun ƙi ku ba Allah, shi ma kuma Allah ya ƙi ya baku ku zauna lafiya. Kun ƙi yadda ku bi shari'ar sa, shi ma Allah ya ƙi yadda ya baku shugabanni na gari. Mu je zuwa, mu je zuwa magani da ku da Allah, mutane da su da Allah, za mu ga waye zai gaji. Da haka mu kiyaye Allah subhanahu wataala. A ƙarshe abin da zan faɗi akan wannan batu shine, kada wani ya ce an tsananta, kada wani ya ce yaron nan ba zuwa ya zina ko ya wani abu, matar da ya aura ce. Duk kada kai wannan maganar. Kada wani ya ce a to ai dan adam dama bai isa ya zama ba annabi ba, dole dan adam zai iya kuskure. Na'am, haka ne. Amma mu sani cewa akwai bambanci tsakanin wani kuskure da ɗan adam zai yi a bainar jama'a wanda yake da alaƙa da lalacewar tarbiyyar al'umma da abin da zai je shi kan kansa shi da ita. Duk abin da zai je ya aikata can a gefe, a kaddara ba matarsa bace ko ma menene wanda bai shafi tarbiyyar al'umma ba, iya abin da za mu yi masa, mu masa nasiha. Asali ma ko ganin sa muka yi, abu mafi kyau mu rufa mai asiri, mai nasiha. Ba mu da hurumin da za mu zo mu tozarta, amma shi ya fito da abinsa a bainar jama'a. To wannan yana da alaka da zunubi ne muta'addi wanda zai ƙetare kansa ya je kan waninsa, zai lalata tarbiyyar masu tasowa. Ɗaya kenan. Na biyu, raɓar ilimi da yayi. Duk sanda aka so a ci mutuncin masu ilimi, za a kafa hujja da wannan. Na uku, buɗe ƙofar ɓanna wanda yake da ra'ayi, ma'ana wani wanda yake shi ma raɓa ilimi zai ci to ga wancan can ni ma bari in yi, shikenan. To ga nan gurin jahilai sun samu hujja, sun samu ƙarfin gwiwa su ci gaba da yi. Da haka duk wannan kausasa harshe da na yi ba ina nufin dole sai ya zama ma'asumi ba, ba wanda zai zama ma'asumi. Dole dan adam yana da daidai, yana da kuskure, dole dan adam zai yi zunubi, amma irin wannan baya cikin abin da ake sauƙi a kai, saboda da alaka da rusa tarbiyyar al'umma. Domin daga in muka duba yadda ake bikin aure tun farko, irin wannan sauƙin da wannan sakacin da mutane suke ne suka bari irin waɗannan al'adun suka shigo. Idan a yau wanda ya raɓi ilimi yana iya yin wannan, to ba abin mama. Yanzu kun ga daga cikin ɓannar abin da na manta ban faɗi ba a game da bidiyon, yadda ita ta girgiza a gaban mutane ta yi rawa. Wannan kuma iya abin da aka ɗauka kenan, Allah ya sa shi ma bai taka ba. Kuma a bainar jama'a, iya abin da aka gani na clip kenan, abubuwan da suka boyo Allah kaɗai ya sani. To kaga a da can ba a taɓa tunanin haka za ta faru ba, yau da gobe ɓannar tana ƙara faɗaɗa har ta kai ga yau gashi irin wannan ta faru akan wanda ma ya raɓi ilimi. To kaga kenan ba abin mamaki ba ne yanzu ya buɗe ƙofa wata rana a ga kuma wani wanda ya raɓa ilimi, ko a ga wata ustaziya wacce ta raɓa ilimi ta ajiye hijabin, ta sa wani ƴar baƙar rigar da suke sa a wajen biki tana girgiza, ana girgizawa, ana iya shege. To saboda haka wannan duk kausasa harshen da muka iya ƙauna ce da za mu nuna ƴan uwan musulmi. Shi ma iya ƙaunar da za mu nuna masa kenan, ya gane kuskurensa, inda dama ya fito ya nuna kuskurensa, na dama sama akan wannan abu. Ya ma nemi alfarma a daina yaɗa hotunan da bidiyoyin. Sannan ga wata ɓannar da ba ku gane ba. Yanzu an riga an saki hotunan, ina haɗa ku da Allah.
Ina haɗa ku da Allah, da zai buɗe wayar matarsa, wani mutum ya ga hoton matarsa a ciki, ya zai ji? A ce ba a saki waɗannan hotunan ba, babu wani ya buɗe kawai ga wani da hoton matarsa, ya zai ji? Kai, amma sakin ya buɗe ya gani, ya zai ji? Zai zaci santa yake. To amma ta ina zai iya ɗaukar matakinsa bayan a social media aka saki hoton? Ba wani mutum mai mutunci da zai so a ga hotunan matarsa a wayar wani mutum. Babu wani mai mutunci, ba wani mai hankali da zai so haka. To kaga yanzu ina da wasu rivals ma da ya kasa, da ba su da hotunan ta, yanzu sun samu araha a kyauta har da bidiyoyi. A cikin mafi kyawun shiga ta amarci, wacce ba wanda ya kamata ya ga wannan kwalliyar sai shi kadai, ba wanda ya dace ya ji wannan kanshin na amarci sai shi kadai, ya fito, wasu sun halarci gurin, sun ga kwalliyar, sun ji kanshin, kuma hotunan sun yaɗu. Wannan kwalliyar amarcin rivals ɗinsa ma za su gani kuma za su kyasa. Kaga daga nan gurin ake samun baraka, wani ya kasa haƙura, wani ma ya je ta tsafe-tsafe, yayin da wani zai ci gaba da bibiya ya koya mace ma halin da ba nata ba, a ɓata mata tarbiyya, a jefa ta a duniyar kwartanci. Duka wannan baya rasa alaka da irin wannan sakacin da mutane suke yi da lamarin tarbiyya daga wajen neman aure da wajen biki. Da haka a matsayinmu na musulmi, dole addinin mu ya fi komai muhimmanci, dole addinin mu da muru'an mu su fi komai muhimmanci. Wannan baya nufin wai dan adam ba zai kuskure ba, amma duk abin da zai rusa al'ummar mu, ya rusa mutuncin al'umma ta bai ɗaya, ya rusa tafiyar da tsarin da addinin mu ya dora mu akai na bai ɗaya, to ba abin da za mu ɗauka da sauƙi ba ne. Abu ne da zai zame mana matsala wata rana, abu ne da zai ta girgima, ta girmama a irin na mutanen Annabi Nuhu. Daga kamun kafa da salihan bayi suna girmama su, sai aka waye gari ma suna cewa su ne allolin. To muna jin tsoron ci gaba da faɗaɗa wannan abin, kada nan gaba ma a zo ana biki a riƙa gasar tsiraici tsakanin ango da amarya, ango da amarya su yi tsirara bai na jama'a, ko a ce ma a gwada a gaban mutane. Duk nan gaba ɓannan za ta iya kaiwa ga haka, tunda wasu arnan suna yi yanzu. To saboda haka an yi kuskure, muna kira da babban murya ga sauran matasa su kiyaye irin wannan, sawa'un a ɗaliban ilimi ne ko akasin haka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe masa wannan kuskure, ya sa masa albarka a aurensa, ya kuma shiryi duk wanda yake da fikira irin wannan. Allah ka shirya mana al'umma, Allah ka shirya mana al'umma. Zan so a wannan gabar in ƙara faɗakarwa kan wani abu. Idan muka duba, wasu za su iya ganin kamar wannan abun wayewa ce ko ci gaba ne. To amsan ma'anan shine, duk wanda yake ganin wani abu wanda ba addini, wato ya ci karo da addini, a matsayin yake ganin wayewa ne a cikin bukukuwa ko addini, ko a bukukuwa ko wasu abubuwa na mu'amalar yau da kullum ta rayuwa, amma kuma ya ci karo da addini, yake ganin wayewa ne, ko an kuntace mutane, an takure su, an hana su su wala, to kamar yana tuhumar Allah da zaluntar bayi ne, zai iya fita daga musulunci. Kamar yana tuhumar addini da gidadanci da daƙiƙanci da rashin wayewa ne. Kamar yana fifita tsare-tsaren arnan duniya daga cikin Yahudu da Nasara da Maguzawa waɗanda suke bukukuwa yanda suka ga ba tare da doka da ta ƙayyade su ba. Kamar yana ganin sun fi addini ba da ‘yanci, sun fi addinin musulunci wayewa, sun fi addinin musulunci ci gaba. Daga ran da ka ga haka, to ka zama shugaban daƙiƙan zamaninka, ka zama shugaban mahaukatan zamaninka, sannan kuma addinin da kake ƙaryarsa ka fita daga cikinsa. Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Saboda sun kyamaci hukuncin Allah, sun kyamaci abin da Allah ya saukar, sai Ubangiji ya rusa ayyukansu. Abun kunya da mutanen mu suke, ka ɗauki bukukuwan mu ka ga yadda aka shigo da abubuwa da aka kwaikwayo daga wasu ƙabilu, amma mu ka je ka ga sauran ƙabilun suna kwaikwayon abin da shafi bikin mu. Ina namu al'adun na aure suke? Wannan ta fuska al'ada ma kenan, duk an bar su. Su kuma waɗanda muke kwakwaso al'adun nasu daga cikin Yarbawa da Inyamurai, babu wata al'ada ka ƙwaya ɗaya talla suka taɓa ɗauka. Kaga kullum kana ba su amsa cewa kai banza ne, da baka ci gaba ba, kai ba wani ba ne, su ne wasu. Komai naka shiririta ne, su suka iya. Al'adar su tafi taka, sun fi ka ci gaba, da haka da su kake koyi. Haka ta fuskar addini, ka je ka ga shin wani Kirista ne yake koyi da tsare-tsaren bikin aure irin na addinin musulunci? Ba za su yi koyi ba. Amma mu kullum duk waɗannan abubuwan daga Kiristoci ake koyo su. Kaga kamar muna nuna addinin su yafi namu, al'adar su tafi tamu. Rashin sanin ciwon kai ne yasa mutanen mu suke ɗaukar wannan a matsayin wayewa. Ba a hana mutum ya bi duk wata hanya da zai bi bikinsa ba wacce bata ci karo da addini ba, amma a kiyayin abin da ya shafi taɓa mutunci, zub da mutunci, da abin da ya shafi taɓa shi wannan alfarma ta wannan addini. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da al'ummar mu. Ya Allah ka shirya da al'ummar mu, ya Allah ka shirya da al'ummar mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.